الله أكبر الله أكبر.
Akwai wani abin da za a iya ba wa yaro ko babba wanda yake shi wawa ne baya iya riƙe karatu sosai, to akwai abin da za a karanta masa ko akwai wata addu'a da za a karanta masa? To a gaskiya ni ban sani ba, ban san wata addu'a ta musamman da sunanta addu'ar haddace karatu ba ko addu'ar wawa wanda baya gane karatu, ban san ta ba. Akwai wata hadisi da ya zo a Tirmidhi na haddace Qur'ani, amma hadisi ne mawdu'i, hadisi ne na ƙarya bara gurbi wanda bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, wannan ba zai zama hujja ba. Amma addu'a ita abu da take, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ka roki Ubangiji akan matsalolinka, wannan abu ne a buɗe. Kana da yaro wanda baya riƙe karatu ko kana da yaro wani gaula gaula, kana iya addu'a, wannan ƙofa a buɗe take. Allah ta'ala ka bashi lafiya, ka sanya shi mai ƙoƙari, ka bashi fahimta. Wannan ƙofa a buɗe take, ka haɗa da larabcinka da kake ga kana da shi, ko ma ka yi da Hausa a inda ya kamata ka yi addu'ar ka da Hausa. Saboda haka wannan babu wani kaidi, babu kaidi a nan. So ba sai an samu wata addu'a ta musamman ba sannan zaka roƙa masa addu'a, ko yaushe zaka iya masa addu'a. Ibn Taymiyyah ya kasance idan yana bincike na ilimi lokaci yakan faɗi yayi sujjada, ina ya muallima Ibrahim allimni wa ya mufahima Sulaiman fahimni, ya wanda ka sanar da Annabi Ibrahim ni ma ka sanar da ni, ya wanda ka bawa Sulaiman abin nan fahimta ni ma ka fahimtar da ni. So kana iya masa addu'a da dukkan lafuzzan da suke masu kyau ne a lokacin da kake roƙon Allah. Sannan ya ce yana da mata guda biyu, sai ya ƙara abin nan, yana da mata ɗaya sai ƙara ta biyu, amma ita wacce abin nan ta biyun da ya ƙara tana aikin gwamnati, amma ta farkon ba ta yi. Yake tambaya shin zai iya ware wani kuɗi na musamman kowane ƙarshen wata yana ba wa ita wadda ba ta aikin gwamnati ɗin? To ya halatta idan ba za ka haɗu da wata tirjiya ba, idan ba ka haɗu da wata tirjiya ba, ba komai, ka yi sara kana duban bakin gatari. Wannan yana tambaya ne game da hadisin babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, da kuma batun riskar ruku'u a riskar raka'a. Shin ana riskar raka'a ne da ruku'u ko kuwa dole sai an samu karatun Fatiha? Magana mafi rinjaye shine ana riskar raka'a da ruku'u ne. In dai ka samu ruku'u ka riski raka'a, ko da baka samu karatun Fatiha ba. Wancan hadisin Ubadah ibn Samit, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, shine ga wanda yake da tamakkuni, yana da damar da zai karanta. Wasu malamai sun fitar da mutumin da yake jin karatun liman, wanda yake jin karatun liman kaga an ɗauke masa karatu, saboda haka shi ma a lokacin ba wajibi ba ne. Abin da yake wajibi akan sa ya saurari liman, ya ji karatun liman. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ga hadisin Jabir, innama man kana lahu imamun fa qira'atu al-imami lahu qira'a, da sauransu. Saboda haka hadisin malamai suna hujja da hadisin Abi Bakra lokacin da ya shigo sahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ruku'u ya rarrafo ya shiga sahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zadakallahu hirsan wala ta'ud, Allah ya ƙara maka kwaɗayin san alkhairi kada ka sake. Ala ayyi halin, abin da malamai suka tattauna daga ƙarshe dai abin da za mu fahimta, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce shi da ya sake wannan raka'a ba, duk da cewa ruku'u kawai ya riska. Saboda haka idan ka riski ruku'u a cikin sallah tare da liman, ka riski wannan raka'a. To waɗannan su ne 'yan tambayoyin da za mu ansa, sai mu shiga karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Allah ta'ala yana gaya mana irin abin da yake damun kafirai. Je mun fara bayani akan wannan gaba, lokaci yayi. Suna cewa wa qalu a idza kunna idhaman wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Suna cewa yanzu ashe idan muka zamo kasusuwa, muka zamo rididdigaggu, ashe lalle za a tashe mu wata halitta sabuwa. Qul kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna qul alladhi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariba. Allah ta'ala ya ce ku zamo, kace da su ku zamo wani dutse ko ku zamo wani ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko ku zamo wata halitta ta musamman, wata halitta wacce take da girma a cikin zukatanku. Fa sayaquluna man yu'iduna, to za su dawo suna cewa kuma wane ne zai tashe, wane ne zai dawo da mu? Wato ku zamo waɗancan halittu da kuke ganin halittu ne waɗanda ba su da rai kuma ghairu qabilatin lil hayat, halitta ce wacce ba za ta karɓi rayuwa ba. Wato ku zamo dutse, a'a ku zamo ma ƙarfe wajen daskarewa da sandarewa, babu alamar rayuwa tattare da shi. Ku canza halitta ku ku zama wannan, sai Allah ta'ala ya dawo da ku bayan mutuwar ku, ko da za ku zama haka. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko ku zama wata halitta da take da girma a zukatanku. Wasu malamai suka ce ana nufin sama da ƙasa, wato ku zamo ku canza in za ku iya canza kanku, ku koma sama ko ƙasa, sannan bayan mutuwa ku ga Allah ta'ala ba zai dawo da ku yadda kuke ba. Lalle Allah zai iya dawo da ku tunda shi yayi ku a karan farko. Wasu malamai suka ce au khalqan mimma yakburu fi sudurikum ana nufin mutuwa, wato ku zamo ma mutuwa shine ƙarshen dai karewa, to ku zama mutuwa, Allah ta'ala zai iya dawo da ku ku zamo masu rai. To bayan Ubangiji ta'ala ya yi musu wannan hujja, sai kuma suka dawo suna tambaya, suna cewa man yu'iduna, to wane ne zai dawo da mu idan mun zama ƙasusuwa rididdigaggu, mun mutu, mun zama ƙasa, wane ne zai dawo da mu? Allah ya ce qul allazi fatarakum awwala marra, kace wannan da ya halicce ku a karan farko, ai da babu ku Allah ya yi ku. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Da babu ku Allah ya yi ku. Saboda haka shi din da ya yi ku a karan farko lokacin da babu ku, shine zai iya dawo da ku. Wallazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, shine wanda ya halitta kuma shi zai sake dawo da halittar bayan ta mutu. Kuma wannan shi yafi ma sauƙi idan har kirkirar ku daga babu, idan kirkirar ku daga babu ta yiwu ga Allah, kuma ya za a yi mayar da ku bayan mutuwa ya zama abu ne da zai faskari Ubangiji, da zai gagari Ubangiji. Babu shakka wannan shi yafi sauƙi ma. Allah ce fasayunghiduna ilayka ru'usahum, to za su kakkada maka kansu, za su riƙa kada maka kansu, wato za su riƙa kada kai ba wai dan sun gamsu ba, ba wai dan sun yarda da hujjojin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta musu ba, ba dan sun yarda cewa bayan mutuwa za a tashe su ba, a'a suna karkada kansu ne kawai dan izgili, suna kada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ne kawai, wato maganar da yake faɗa bata shiga zuciyarsu ba, bata kama hankalinsu ba. Sai kuma suka dawo da wata tambaya, waya quluna matahu, to yaushe ne wannan tashin zai kasance? Mun ji za a tashe mu, mun ji in mun riddige mun zama kasusuwa, mun zama ƙasa, za a dawo da mu, mu dawo mu ci gaba, mu sake dawowa cikin rayuwarmu kamar yadda muke a farko. To yaushe ne abin zai kasance? Sun san Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai san lokacin da alkiyama za ta tashi ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala bai mallaka masa wannan ba, ba ma wanda ya mallaka wa cikin halittarsa sanin sanda alkiyama za ta tashi. Saboda haka Jibrilu lokacin da ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam mata sa'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi wanda yake tambaya sani ba. Wato da ni da kai duk mun yi tarayya a wajen rashin sanin yaushe ne alkiyama za ta tashi. Idan Jibril a cikin mala'iku bai san sanda alkiyama za ta tashi ba, min babu aula sauran mala'iku ba za su sani ba. Saboda haka duka mala'iku ba su san sanda alkiyama za ta tashi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama In shi bai san sanda alkiyama za ta tashi ba, min babu aula sauran annabawa da ba su kai shi ba su ma ba su san sanda alkiyama za ta tashi ba. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta. Allah ta'ala ya ce suna tambayar ka game da alkiyama yaushe ne za ta tsaya, yaushe ne lokacinta. To kace innama ilmuha inda rabbi, kadai ubangiji na kadai shi ya san lokacin da za ta tashi. La yujalliha liwaqtiha illa hu, ba wanda zai iya bayyana lokacinta sai shi kadai, sai Allah shi kadai. Shi kadai zai iya bayyana lokacin da alkiyama za ta tashi. Saqulat fis samawati wal ard, sanin yaushe alkiyama za ta tashi wannan wani abu ne da yayi waɗanda suke sama da waɗanda suke ƙasa, da mala'iku da waɗanda Allah ta'ala ya halitta a ƙasa duka, wannan ilimin ya musu nauyi, babu wanda zai iya ɗaukansa, babu wanda ya kai gare shi. La ta'tikum illa bakta, ba za ta zo muku ba sai katsahan, ba ku shirya ba haka za ta faru. Saboda haka sai suka dawo suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ayyana mursaha, yaushe ne kuma matahu, yaushe ne lokacin zai kasance. To sai Allah ta'ala ya ce ga ansar da zaka ba su, qul asa an yakuna qariba, kace me yiwa ne, mai yiwa ne ya kasance nan kusa ba da dadewa ba, nan kusa ba da dadewa ba alkiyama za ta tashi. Saboda haka kar ku tsaya kuna ta wahalhalu, kuna ta gaggauto alkiyama, kamar yadda Allah ta'ala ya ce yasta'jilu biha allazina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha, waɗanda ba su yi imani da alkiyama ba kullun gaggauto ta suke yi. Allah ce ata amrullahi fala tasta'jilu, al'amarin Allah shine alkiyama na nan tafi gab, ga ta nan ta taho, ga ta nan dab da ta faru, don haka ba sai kun gaggauto ta ba, ba sai kun tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba yaushe za ta kasance. Don haka suna shakkar yiwuwar tashin alkiyama, in kuma har da alkiyaman za ta tashi to suna ganin cewa to su za su yi asara kenan. Yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idza kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Suna cewa yanzu za a dawo da mu rayuwa bayan mutuwar da muka yi, za a kuma dawo da mu, a inna a idza kunna idhaman nakhira, yanzu in mun zamo kasusuwa diddigaggu za a kuma tayar da mu, mu dawo mu zama mutane kamar yadda muke ɗin nan. Qalu tilka idan karratun khasira, suka ce to wannan dawowa ce da take cike da asara, in har za su dawo za su dawo cikin asara. Allah ce fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahir, ai tsawa ɗaya ce tal Ubangiji ta'ala zai sa a yi, sai su ga kawai ga sunan akan tudun ƙasa. Allah ta'ala ya fito da su daga kaburburan su, ya raya su, sun dawo sun zama masu rai. To Allah ta'ala ya ce qul, ka gaya musu, asa an yakuna qariba, mai yiwa ne ya kasance lokacin da za ta tashi ɗin nan, lokacin da za a tashe ku ɗin nan ya zama kusa yake dab da ya faru. Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi. Wannan qariban Ubangiji ta'ala can za su ce to ai yiwuwa ne, abu ne wanda yake muhtamal, abu ne da wanda yake ya yiwu kuma ba zai yiwu, kuma zai zama ba zai yiwu ba. To sai Ubangiji ta'ala ya yanke magana ya ce yawma yad'ukum, ranar da zai kirawo ku, fatastajibuna bihamdihi, ku ansa masa tare da gode masa. Ranar da Ubangiji ta'ala zai sanya mai kira ya kirawo ku, a lokacin da za a kirawo ku, a lokacin kowa dole ya ansa, domin lokaci ne yayi babu wanda ya isa ya ja da Ubangiji a lokacin ba. Duk wannan jayayyar da kuke yi kun samu fili ne, kun samu lokaci ne, amma ranar da zai kirawo ku dole za ku tashi, kuma za ku tashi cikin da'a ga Ubangiji, za ku tashi kuna yi masa da'a, wa tastajibuna bihamdihi, za ku tashi kuna yi masa da'a. A yanzu ana fama da ku, ana gwagwagwa da ku, to amma a wancan lokacin da za a yi kira, kira ne da babu wanda isa ya ki ansa shi. Yanzu kiran da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi, wani ya ansa, wani ya ki ansawa, amma wancan kira da zai Allah ta'ala zai yi, kowa sai ya ansa, kuma zai tashi cikin godiya da Ubangiji. Wasu malamai suka ce bihamdihi ana nufin bi amrihi, za su tashi da umarnin Allah. Wasu malamai suka ce bihamdihi ana nufin bi ta'atihi, za su tashi cikin da'a ga Ubangiji. Wasu malamai suka ce bihamdihi ana nufin za su tashi cikin godiya ga Ubangiji. Wasu malamai suka ce Allah ta'ala yana nufin Wato wannan maganar yana nufin muminai ne, ranar da za a tashe su za su tashi suna gode wa Allah kamar yadda suka mutu cikin godiyar Allah, cikin bautar Allah. To haka lokacin da za a tashe su, za a tashe su cikin godiyar Allah. Allah ce fatastajibuna bihamdihi wa tadhunnuna illa bistum illa qalila, sannan ku riƙa tsammanin cewa ba ku zauna ba ma a duniya ko a cikin kabarinku illa qalila, sai dan lokaci kankani. Wato dan lokaci kankani kuka yi duk rayuwarku ta duniya. Bayan tashin alkiyama za ku gane cewa rayuwa ce yar kankani. Wasu malamai suka ce rayuwar kabari ake nufi, wato duk dadewar da za ku yi a cikin kabari, ko shekara nawa kuka yi a cikin kabari, dan adam na farko da ya fara mutuwa aka binne shi a cikin kabari, da iya tsawon rayuwar da duniya ta yi, a lokacin Ubangiji ta'ala in ya tashe mutane za su gane cewa rayuwarsu waccan da suka yi duk yawan ta kaɗanci, domin rayuwar da za su fuskanta ita ce rayuwa ta har abada, ita ce rayuwa da ba ta ƙarewa. Fatastajibuna bihamdihi wa tadhunnuna illa bistum illa qalila, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, kamar ranar da za su ga alkiyama ta tsaya, lam yalbasu, ba su zauna a cikin kabarinsu ba, illa ashiyatan aw duhaha, sai wato yammaci ko kuma walaha, wato dan lokaci kankani suka yi a cikin kabarinsu. Kamar yadda Allah ta'ala yake gaya mana cewa a lokacin da za a tambaye su kam labistum fil ardi adada sinin qalu yabisna yawman aw ba'da yawm, ce za a tambaye su a duniya shekara nawa kuka yi, su ce labisna yawman aw ba'da yawm, mun rayu ne yini ɗaya ko kuma ma bai kai yini ɗaya ba, sashin yini, wani ɓangare na yini muka yi. Domin al'ahdath, abubuwan da suke faruwa a gaban ɗan adam, ɗan adam yana gani yana jin su, su ne suke sawa ya iya gane gudun lokaci. Idan ya kasance baya ji baya ganin abin da yake faruwa, to baya gane gudun lokaci. Shi yasa zaka ga duk baccin da zaka yi baka jin saurin tafiyar lokaci, domin a wannan lokaci idan ka baya ganin me yake faruwa, sannan kunnuwanka ba sa jin me yake faruwa. To a daidai wannan lokaci sai ka ga kamar yanzu ka kwanta, da an tashe ka sai kai awa 3, awa 4 kana bacci, da an tashe ka sai ce a'a, daga kwanciya ta ka tashe ni, saboda a lokacin baka ga al-ahdath da suke gabanin da suke faruwa a kanka. To bare wanda ya mutu ma gaba ɗaya aka sa shi a kabari. Saboda haka Allah ta'ala zai nade masa zamani, don haka ba zai ga gudun lokaci ba. Ka duba wanda Allah ta'ala ya ba mu labarinsa a cikin suratul baqara, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya qawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu 100 'amin thumma ba'atha qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista 100 'am. Da Allah ta'ala ya karɓi ransa ya kashe shi ya bar shi a mace shekara guda, a shekara 100. Bayan shekara 100 aka tada shi, kam labista, kwana nawa kai? Yace ai yana jin yauman ne, kwana ɗaya yayi. Ce kai bai ma kai kwana ɗaya ba, saboda ya daga kai ya ga rana bata faɗi ba. Ce to ai bai ma kai kwana ɗaya ba, ba'da yaumin ne. Qala bal labista mi'ata am. Ce a shekara 100 kai, shekara 100 kai, domin ga shaida nan da zaka gani. Unzur ila طعامك لم يتسنى، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. Ubangiji ta'ala ya nuna masa wani abu wanda Allah ta'ala ya ɗauke tafiyar zamani, ya naɗe zamani daga gare shi, ba zamani bai gudana a kansa ba, shine abincinsa, gashi nan bai lalace ba, wanda zai nuna masa kenan yawman ne au ba'da yau, ya ƙara yarda da abin da ya faɗa. Sai to ka duba kuma jakinka, wanzur ila al-himari, wanzur ila himarika, wanzur ila al'izami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma. Gashi nan ga kasusuwan sanan sun diddige ya zama ainihin ƙasa, ba zai yiwu ba a yawman aw ba'da yawm ya mutu ya riɓe kasusuwan sa su diddige ya zama ƙasa, ba zai yiwu ba. To nan ne zai ƙara yadda cewa ai yayi mi'ata am din. Haka nan Ashabul Kahfi su ma da Allah ta'ala ya tada su, kazalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum qala qa'ilun minhum kam labistum qalu labisna yawman aw ba'da yawm.
Su ma haka suka ce shi wanda suka shekara 300 suna bacci, amma da aka tashi suka ce labisna yawman aw ba'da yau, saboda a lokacin ba sa ganin wani hadas, wani abu da yake faruwa, idan su baya ganin abin da yake faruwa, kunnan su baya jin abin da yake faruwa. Saboda haka an nade zamani baya gudana akan su, lokaci baya gudana akan su. Saboda haka daga baya aka gaya musu ga irin shekarun da kuka yi, kun shekara 300 ko ma fiye da haka. To shine waɗannan da za a tashe su daga kabarinsu a lokacin za su riƙa zato cewa ai ba su ma daɗe ba, illa bistum fatazunnuna illa bistum illa qalila. Allah ta'ala ce wa qul li ibadi, sai kuma Ubangiji ta'ala ya canza akalar maganar daga waccan maganganu da ake da kafirai waɗanda suke marasa tarbiya game da Ubangiji, waɗanda suke ƙoƙarin su sa wa Allah ta'ala kishiya, suke ƙoƙarin su yi maganganu na rashin ladabi game da Ubangiji cewa ya riƙe ‘ya'ya mata. To sai Ubangiji ta'ala ya canza akala zuwa ga muminai kan cewa su zama masu ladabi, ba a tsakaninsu da Ubangiji ba ko a tsakaninsu da junansu ne, su zama masu ladabi. Maganganun da za su yi su kasance maganganu ne masu tsafta, ya zamana sun tausasa harshen su yayin da suke magana da junansu. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, Allah ce ka gaya wa bayina su faɗi maganar da take mafi kyau. Inna shaytana yanzagu bainahum, lalle shaytan yana bata tsakaninsu. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina, lalle shaytan ya tabbata ga mutum babban makiyi ne mabayyani, makiyi ne wanda yake bayyana kiyayyarsa. Wato Ubangiji ta'ala yana umartar bayinsa muminai da su kasance a cikin hirarrakinsu da maganganunsu sun iya bakinsu. Allah ta'ala ya hore wa ɗan adam baki, ya hore masa hankali, ya hore masa harshe wanda zai iya tattaunawa da shi. Dukkan abin da kake gani na ci gaban ɗan adam ai bai faru ba sai ta hanyar wannan harshe, domin ta hanyar sani ake ba da ilimi, ta hanyar sani ake karantarwa, ta hanyar sani al'ummomi kowa yake ɗosana daga ɗan uwansa. Idan alƙalami zai gudana to sai baki kuma ya furta, domin da wannan ne za a karantar da al'umma, da nan ne za a raba ilimi a tsakankanin juna. To duk da haka wannan ni'ima ta Ubangiji da Allah ta'ala ya wa ɗan adam na harshe, to ya iya masa, ya san yadda zai gudanar da shi, domin in ba haka ba to zai bashi ya baro, zai kai shi ya baro. Shi yasa hadisin Mu'az ibn Jabal wanda duk kun san shi, yana cikin al-arba'un an-nawawiyya, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa wasu abubuwa da zai yi su shigar da shi aljanna, a ciki daga ƙarshe yake cewa kuffa alayka hadha, ka kame harshenka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa bakinsa, ya ce ka kame wannan. Sai yake mamaki, awa annana mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, har abin da muke magana da shi ma sai an kama mu akan sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sakilatka ummuka ya Mu'az, ya Mu'az, mahaifiyarka ta yi wabinka, ba za ka gane wannan ba. Wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim fi an-nari ala manakhirihim illa hasairu alsinatihim. Nabi ya ce akwai abin da yake kifar da mutane a cikin wuta akan fuskokinsu, au qala ala manakhirihim, ko ya ce akan karan hancinsu, ya jefa su cikin wuta taka, illa hasaidu alsinatihim, sai abin da harasansu suka girba ba. Wato harshe da ka gani abin da ya girba ɗin nan shi yake kifar da mutane ya jefa su wuta taka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi sahihi wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah ma yulqi laha balan yurfa'u biha darajat, wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah ma yulqi biha aw laha balan yahwi biha fi jahannam. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce lalle bawa zai iya faɗar kalma wacce bata da kalma ce ta yardar Allah, amma bata bai ɗauke ta komai ba, bai ɗauke ta a bakin komai ba, yana ga kalma ce mai sauƙi, kalma ce da ba tsawo ta yi ba, ba wani abu ne a cikin ta ba, amma da yake ta ƙunshi yarda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yurfa'u biha darajat, za a ɗaukaka shi da darajoji ta hanyar wannan kalma. Sannan kuma bawa zai iya faɗa wata kalma min sakhatillah, ta fushin Allah, la yulqi laha balan, Wacce ita ma lokacin da yake faɗa bai ɗauke ta a baki komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yahwi biha fi jahannam, a dalilin ta yayi ta gangarawa a jahannama. A ruwayar Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yahwi biha 70 kharifan fi nar, zai yi shekara 70 yana gangarawa cikin wuta a dalilin wannan kalmar. Shi kaga kalma bakin mutum abin da yake furtawa ba ƙaramin hadari ne da shi ba. Shi yasa a wata ruwaya ta Al-Harith Bilal ibn Al-Harith a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da Nasa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah ma yadhunnu an tablugha ma balagat fayaktubu Allahu lahu biha ridwanahu ila yawmi yalqah. Yace bawa zai iya fadar kalma ta yardar Allah wacce baya tsammanin za ta kai inda ta kai, ma yadhunnu an tablugha ma balagat, Allah ta'ala a dalilinta ya rubuta masa yardarsa har zuwa tashin alkiyama. Yace kuma bawa zai iya faɗar kalma, wa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah ma yadhunnu an tablugha ma balagat fayaktubu Allahu lahu biha sakhatahu ila yawmi yalqah. Allah ta'ala ya rubuta masa wato fushinsa har zuwa ranar da zai haɗu da shi. Saboda haka Allah ta'ala ya kasance idan mutum ya faɗi kalma wacce take ɗauke da yardarsa, to Ubangiji ta'ala zai sakanka masa akan wannan. Shi yasa a nan Ubangiji ta'ala yake cewa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, ka ga wa bayina su faɗi kalmar da take mai kyau. Karantarwa mutum yake yi, malami ne yake wa'azi, ya kasance abin da zai furta abu ne mai kyau. Ubangiji ta'ala yana maganar Ahlul kitabi ya ce wajadilhum billati hiya ahsan, ku ja da su amma ta fuskar da take ko ta hanyar da take mafi kyau. Bal ma ga Fir'auna wanda ya bugi ƙirji ya ce ana rabbukumul a'la, ya bugi ƙirji ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, yayi da'awar rububiyya, yayi da'awar uluhiyya, amma duk da haka Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa da Harun wa qula lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana mai taushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, dan tayu ya wa'azantu, tayu kalmar da za ku gaya masa mai taushi ta sa ya ji tsoron Allah, ya ji girman Allah a jikin zuciyarsa. To idan har su Fir'auna Allah ta'ala ya ce a faɗa musu kalma mai sauƙi, wane ne kuma wanda zaka zama kana tattaunawa da shi ko kana ƙoƙarin isar masa da hujja, kana ƙoƙarin bayyana masa dalili, ba za ka faɗa masa kalma mai taushi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane kalma mai kyau. Kaga a nan bai ce wa qulu lil mu'minina ba, ce wa qulu lin-nasi, wa qulu lin-nasi husna. Shi yasa ma wasu malamai suka ce a nan da Allah ya ce wa qul li ibadiya, ba wai yana nufin mu'minai kadai ba. Akwai malaman tafsiri da suka ce mu'minai ake nufi saboda an faɗi ibad kuma an jingina su zuwa ga Allah. A yadda uslubin Alqur'ani yake, duk sanda aka faɗi bayi aka jingina su zuwa ga Allah, kamar yadda yake wa ibadur rahmani allazina yamshuna 'ala al-ardi hauna, to wannan yabo ne, tunda yabo ne kuma mu'minai ake nufi da shi. Ba zai yi ba a yabi kafiri, a jingina ka a ce da kai bawan Allah, a ce maka bawan Allah, wannan shi kadai ma wani babban daraja ce, ita kadai wata martaba ce, ka zama bawa na Allah, bi ma'ana al'abidu lillah, mai bautar Allah dan yana so, ba wai dan an tilasta masa ba, ba dan abin yafi ƙarfinsa ba, ba dan ba yadda zai yi ba, a'a shi ya zaba ya zama mai bautar Allah, ya zama bawan Allah. Wa mimma zadani sharafan wa izza wa kittu bi akhmasi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta Ahmada li nabiyya. Yace wa mimma zadani sharafan wa izza, yana daga cikin abin da ya ƙara mun daraja da izza da girma, shigar da na yi ƙarƙashin faɗarka ya ibadi, na ji wai ni ma akwai da a ciki, to wannan ya ƙara mun izza, ya ƙara mun daraja, ya ƙara mun martaba. Wa an arsalta Ahmada li wa khittu bi akhmasi ata thurayya, saboda jin na samu wata daraja, je nake kamar zan ma tako tauraron Surayya da kafata. Yace kuma banda wannan, ka aiko min annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzona.
Wato ka jeho ni cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya ƙara min ɗaukaka. Haka wasu malamai suka ce ya ibadi, qul li ibadi, a nan ana nufin mu'minai, shi yasa aka faɗi wato ainihin aka jingina a ibad din zuwa ga damirin Ubangiji. Ce qul li ibadi, ka ce wa bayina, wato ka ce wa mu'minai, yaqulu allati hiya ahsan. Wasu malamai suka ce ana nufin tattaunawar da suke da mushrikai, saboda ayar a surar Makkiya ce, ka kumanta sura ce da ta sauka a Makka, kuma tana daga cikin surori na farko-farkon da suka sauka a Makka. Saboda haka a daidai irin wannan lokaci akan samu wani lokaci mu'minai su riƙa tattaunawa da kafirai. A lokacin kafirai suna tsananin ɗagawarsu, suna tsananin cuskunawa da musgunawa da cin zarafi ga muminai. Kada a manta a daidai wannan lokaci muminai suna cikin halin ƙaƙanikayi a Makka. To amma duk da haka a wani lokaci za a iya samun tattaunawa tsakanin mumini da kafiri. To wajen tattaunawan nan kada ka ji cewa wannan kafirin yana daga cikin waɗanda suke gallaza muku, ko alal aƙalla yana goyon bayan waɗanda suke ci muku fuska, ka ce za ka kausasa masa magana. A'a, ka faɗa masa magana kai mai laushi, domin shi ya san tarbiyyar da addinin ka ya baka, ba irin tarbiyyarsa ba ce. Ko da shi yana tare da waɗanda suke cin zarafinku, suke kausasa muku, kai addininka ya gaya maka cewa ka faɗi kalma wacce take mafi laushi. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. To idan har wannan ya zama na za a ce mumini ya faɗa ma wanda ba musulmi ba, wanda yake mushriki, mushrikin ma wanda yake cikin yanayi na gallazawa da munanawa ga muminai, aka ce ka faɗa masa magana mafi kyau, ina ga ɗan uwanka musulmi, ina ga ɗan uwanka mumini, ina ga ɗan uwanka Ahlus sunna da kuke tare. Kaga babu shakka shi ya kamata lokacin da kake magana a kansa ka faɗa masa kalmar da take mai taushi, ko da ko jayayya kake, ko da ƙoƙarin bayyana hujja kake, kada ka yi amfani da kausasan kalmomi, ba zai fahimce ka ba, zai ɗauka cewa abin da kake ƙoƙarin yi kawai ka ci zarafinsa, ka ci mutuncinsa, ka ɓata shi. Amma yayin da ka faɗi hujjarka a cikin kalmomi masu daɗi, to sai ya gane. Ka duba cikin tarbiyyar fa da Allah ya yi wa muminai, mantawa ake yi, amma cikin tarbiyyar da Allah ta'ala ya yi wa muminai har cewa wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Hatta gumakan da suke bautawa ba Allah ba, aka ce kar ku kuskura ku zagi gumakan, domin su in suka tashi buɗe baki Allah za su zaga. Waye ya jawo aka zagi Allah? Kai ne. To kada ka zagi gumakan, kar ka zagi abin da suke bauta. To idan har abin da yake bautawa gunki, wata ƙasa, wani sassaƙi, wani dutse, an ce kada ka buɗi baki ka zage shi, ina za a halatta maka ka zagi shi wanda yake bautar gunki? Ba za ka zage shi ba. Saboda haka ka gaya masa magana mafi daɗi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin bayanan da yake ya nuna cewa kalma mai kyau, alkalimatu tayyiba sadaka ce, cewa alkalimatu tayyibatu sadaqa. Kalma daddada, magana mai daɗi, Annabi ya ce sadaka ce. Annabi ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tam fa in lam tajidu walau bi kalimatin tayyiba. Nabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye kanku daga fadawa wuta, koda da tsagin dabino ne in kuka rasa, koda da kalma ce mai daɗi, koda kalma mai kyau. Saboda haka magabata ba abin da suke jin tsoro irin harshensu, ba abin da suke fargaba irin harshensu. Sayyidina Abubakar an shiga an same shi yana kama harshensa, yana matsa harshensa. Ce ya Abubakar, yaya haka? Sayyidina Abubakar ya ce hadha alladhi awrada lil mawarid, wannan shi yake jefa ni cikin ainihin wasu hanyoyi, wani hali, domin ko da ya faɗi kalma mai kyau in ci riba, ko ya faɗi kalma mafi kyau ta zama mun asara, ta zama mun nadama. Saboda haka sun kasance suna wannan. Yunus ibn Ubayd, ɗaya daga cikin malamai magabata, yake cewa dukkan wani bai taɓa ganin wani birri, wani aiki na alkhairi wanda ko da yaushe ayyukan alkhairi suke bibiyansa ba sai abu ɗaya.
Yace in azumi kai, mutum ya iya yin azumi da rana, in ya tashi buɗe baki kuma ya buɗe baki da haram. Ce ya iya yin qiyamul laili da daddare, da rana kuma ya yi shaidar zur. Kaga da daddare na ibada, da rana yana saban Allah, ko da rana yana ibada, da daddare yana saban Allah. Yace amma banda kalma mai kyau, banda abin da harshe zai furta. In mutum ya kasance la yaqulu bi lisanihi illa haqqan, ba zai faɗi komai da harshensa ba sai gaskiya, ce to wannan babu yadda za a yi ka samu rayuwarsa ta taɓarɓare, rayuwarsa ta lalace. To shi yasa Allah ta'ala cikin ladabin da yake wa bayansa ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, ya ce inna shaytana yanzaghu bainahum, ce saboda shaydan yana ƙoƙarin ɓata tsakaninsu. Zaka zo ka faɗi kalma, kaga wannan inna shaytana yanzaghu bainahum yana nuna cewa duk sanda zaka faɗi wata magana to ka tsaya ka auna ta, ka tattauna ta, ka bincika ta kafin ka sake ta. Za ta iya yiwa kaga cewa a cikin abin da zaka faɗa akwai alkhairi mai yawa, amma kuma a ciki akwai wani abin da za a iya masa mummunar fahimta. To kada ka ce tunda dai akwai alheri bari kawai in faɗe ta, wancan na mummunar da za a ɗan ai na alherin zai rufe shi. To kakka manta akwai shaidan wanda zaka faɗa wa, sai shaidan ya rufe idansa, sai ya kasa gano duk na alkhairin, sai ya gano wannan baki-bakin, shikenan sai ya ce wannan daman kake nufi, waɗancan maganganu da kai duk kawai shimfiɗa ce, ba su kake nufi ba, wannan na ƙarshe ɗin shi kake so ka kwaɓa, to kuma ka kwaɓa, to ta wannan ƙofa shi kenan sai ya haddasa fitina. Shi yasa Allah ta'ala ce inna shaytana yanzaghu bainahum, yanzaghu bainahum ay yufsidu bainahum, shaytan ne yake barna, yake bata tsakaninsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana musulmi ya riƙa nuna dan uwansa musulmi da makami, ko ta hanyar wasa, ya daga makami yana nuna masa koda da wasa ne. Saboda me? Saboda shaytan zai iya kwabar hannunsa, yana ji masa rauni, to shi kuma fa zai raya time ya ce bai yadda ba, ya ce daman kayi niyyar ka ji min rauni, ya ce sai ya rama. To daga lokacin kuma wata husuma ta faru. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yushiranna ahadukum ila akhihi bisilah, kada ɗayan ku ya riƙa nuna ɗan uwansa da makami, fa innahu la yadri ahadukum la'alla shaytana an yanzaga fi yadihi. Nabi ya ce to min ɗayan ku bai sani ba, ta yiwu shaydan ya kwabe hannunsa ya tsikare shi, bai sani ba, kawai ya je ya taba wa ɗan uwansa makami, fa yaqa'u fi hufratin minan nar, ya je ya jefa kansa cikin rami na wuta. Saboda haka Allah ta'ala ya tunatar da ɗan adam tsohuwar gabar da take tsakaninsa da shedan. Shedan fa ya ci alwashi a gaban Allah mahalicci, ce la ahtarikanna zurriyatahu, sai na yi kace-kace da zurriyar Annabi Adam, illa qalila, sai ɗan kaɗan waɗanda suka tsarkake bauta gare ka su ne za su kuɓuta. Ya ci wannan alwashi, saboda haka tsohon abokin gaba ne, baya so ainihin ya ga an zauna lafiya, baya so ya ga zumunci da mutunci da soyayya da ƙauna tana yaɗuwa ga cikin al'umma. Saboda haka kullun so yake ayi ta bala'i, ayi ta fada, ayi ta tashin tashina, ayi ta rigingimu. Shi kuma a lokacin ne ya samu wato likafarsa ta ci gaba, a abin nan hakansa ya cimma ruwa. Sannan Allah ta'ala ce rabbukum
Rabbukum a'lamu bikum in yasha yarhamkum aw in yasha yu'adhibukum wama arsalnaka alaihim wakila.
Allah ta'ala ce rabbukum a'lamu bikum, Ubangijinku shine mafi sani gare ku, mafi sani gare ku. In yasha yarhamkum, in ya ga dama sai ya ji kanku, wa in yasha au in yasha yu'adhibukum, in ya ga dama kuma sai ya muku azaba. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, kuma ba mu aiko ka gare su wakila dan ka zamo mai wato abin nan wakili ba. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati.
Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Da Ubangiji ta'ala ce rabbukum a'lamu bikum, Ubangijinku shine mafi sani gare ku. A can ya ce kowa za ka yi wa magana, kai masa magana mafi kyau, kai masa magana mafi daɗi, billati hiya ahsan, ba ma mai kyau ba, mafi daɗi. To sai Ubangiji yake cewa rabbukum a'lamu bikum, Ubangiji shi yafi ku sanin kanku, shi yafi ku sanin wanda ya cancanci shiriya da wanda bai cancanci shiriya ba. Ta yiwu ka zo ka ga wani akan bata, ka caccaba masa magana, ka gaya masa bakar magana, gobe kuma Allah ya shirye shi, ka gan ku tare a masallaci. Da wani ido zaka kalle shi fi sabilillah? Haka baka sani ba. Ubangiji shi ya san waye zai shirya, waye zai bata, waye zai dawwama akan shiriya, waye kuma zai ainihin dawwama a cikin bata. Ubangiji shi ya san wannan, ce rabbukum a'lamu bikum, in yasha yarhamkum, in yaso, in ya ga dama sai ya yi muku rahama, wato sai ya hore muku asbabar rahma, ya hore muku hanyoyin da za ku ainihin bi ku samu rahamarsa. Aw in yasha yu'adhibkum, ko kuma in ya ga dama ya azabta ku, wato ya hore muku hanyoyin da za ku bi ku haɗu da azabarsa. Saboda haka shi ya san waye cancanci ya samu rahamarsa, shi ya san waye cancanci ya samu azabarsa. Kuma kowa da yake ainihin duk abin da mutum ya samu kansa a cikinsa na shari'a ko na bata, to shi ya zaɓa wa kansa, kamar yadda muka sha bayani a baya. Ubangiji ta'ala baya tirsasa wani sai ya riƙe shari'a ko ya tirsasa masa sai ya bi bata. Mutum yana da mashi'a gwargwado da Allah ta'ala ya bashi, wacce mashi'arsa tana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Yace wa ma arsalnaka alaihim wakila, kuma ba mu aiko ka wakili akan su ba, wato ba mu aiko ka dan ka tsaya kaga cewa dole dole sai sun bi Allah ba, a dora maka wannan nauyin ba. Wannan abu ne, al'amari ne a gurin Allah. Lasta alaihim bi musaitir, in alayka illa albala. Ba kai ba mai tilasta musu ba ne, ba mai matsa musu ba ne. Abin da yake kanka shine kawai ka isar da sako. Wannan shine abin da Ubangiji ta'ala ya dora maka. Kai mai gargaɗi ne, wanda ya bi ka ya shiga aljanna, wanda ya kuma saba maka ya shiga wuta. Yace wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard, kuma Ubangijinka, a can Allah ya ce rabbukum a'lamu, nan kuma sai aka ce rabbuka. Nan aka dawo aka keɓance maganar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin a can magana ake gare ku ku mutane, rabbukum, sau haka sai aka jingina lamirin zuwa gare ku. Amma nan da yake ana maganar ilimi ne da ya shafi sama ya shafi ƙasa, babu wanda ya cancanta a jingina ma wannan magana sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka sai aka dawo rabbuka, wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard, Ubangijinka shine mafi sani ga waɗanda suke sammai da waɗanda suke ƙasa. Wato Ubangiji ta'ala a nan yana ishara, yana tsokaci zuwa ga aqidar nan ta Qurayshawa a lokacin da suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai isa ba a ce shine za a ɗauko a bashi saƙo, dan me ba a saukar wani babban mutum ba wanda aka san shi ko dai da sarauta ko aka san shi da dukiya. Qalu laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce dan me ba a saukar wa wani babban mutum ba, ko a nan Makka ko a Da'ifa? Sai aka zaɓi wani wanda iyayensa talakawa ne, shi ma kuma ya tashi cikin maraici, aka bashi wannan saƙo. To shine Ubangiji a nan yake musu martani, yake cewa wanda suke sama da waɗanda suke ƙasa, Ubangiji shi yafi kowa sanin kowanne daga cikinsu da martabarsu da darajarsu da falalarsu. Ubangiji shi ya halicci mala'iku, shi ya fifita mala'iku, wani ya fi wani daraja a cikinsu. To haka nan waɗanda suke ƙasa, Ubangiji shi ya fi sanin wato wanda ya fi cancanta a bashi saƙo, a bashi manzanci. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya fi sanin ina ya kamata ya ajiye saƙonsa. Babu wani wanda zai yi wa Allah shifta cewa ka ba wannan, kakka ba wancan, ko dan me aka ba wannan, dan me ba a ba wancan ba. Ubangiji ta'ala ya ce walaqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd, haƙiƙa mun fifita wasu annabawan akan wasu.
A yadda kamar yadda muka fifita waɗanda cike cikin sama, muka nuna wasu sun fi wasu, to haka nan a cikin annabawa ma a nan ƙasa mun fifita wasu, wasu suna gaba wasu. Tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Saboda haka Ubangiji ta'ala a cikin annabawa ya fifita wasu, ya daga wasu, ya darajta wasu sama da wasu. Wasu an ba su littafai, wasu ba a ba su littafai ba. Wasu Allah ta'ala ya yi magana da su, kamar Annabi Musa alaihi salam, Allah ta'ala ya yi magana da shi. Wasu Allah ta'ala ya ainihin sanya su su zama su ne ulul azmi minar rusul, su ne shugabanni a cikin manzanni, su ne guda biyar, wanda su ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine shugabansu, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa, sai Annabi Nuhu alaihi salam. Waɗannan su ne shugabannin manzanni waɗanda Allah ta'ala ce wa iz akhadna mithaqan nabiyina wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Isa ibn Maryam. Ka tuna lokacin da muka riki, wato daga annabawa muka riki mithaqahum, alkawari daga wajensu, wa minka, daga wajenka kai ya Rasulullah, wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa min Nuhin wa Ibrahima, shine uku, sai wa Musa wa Isa ibn Maryam. Waɗannan su ne abin nan, su ne a ulul azmi min ar-rusul, wanda Allah ta'ala ya ambace su a ayar shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Waɗannan ayoyi guda biyu duka sun yi nasi akan waɗannan annabawa guda biyar, waɗanda su ne ulul azmi min ar-rusul, su ne shugabanni a cikin annabawa. Allah ta'ala ya fifita su, sannan ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fifita su a cikin su, sannan Annabi Ibrahim yana biyo bayansa, shine badadayin Allah Khalilur Rahman, sannan Annabi Musa shine Kalimullah, sannan Annabi Isa alaihi salam shine kalimatullahi wa ruhun minhu alqaha ila Maryam, sannan sauran annabawa da manzanni. Ubangiji ta'ala ya darajta wasu akan wasu. To tunda haka Allah ta'ala yake zaɓin wasu ya ba su daraja da fifiko akan wasu, me ya damuwar su dan kai ya zaɓo ka a cikin su ya baka annabci? Ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su za su raba annabcin, su ne ma za su yi raban annabcin su ce a ba mu wani ka a ba mu wani. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, hatta rayuwarsu a duniya mu muka raba musu, ba su suka raba wa kansu ba. Muka yi wani mai kuɗi, muka yi wani talaka, muka yi wani mai ilimi, muka yi wani jahili, muka yi wani kakkarfa, muka yi wani kuma dan sahorami. Haka Allah ta'ala duk shi yake wannan. Fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.